Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Shawwal. Wannan rana ta yi daidai da ranar idin ƙaramar sallah, wato ƙarshen watan azumin Ramadana mai dubun albarka da muka share kwanaki ɗaya bayan ɗaya har 30 muna ibadar Allah. Kamu daga karatun Alkur'ani mai tsarki, salatan Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, istighfari ne, sallolin dare da ake kira kiyamar laili, tarawihi da dai sauransu. Ibadu ga sunan iri-iri, kala-kala. Sai mai fatan Ubangiji Allah sa mun yi kan daidai, kuma ya sa muna cikin bayan shi ‘yantacci, ya yahe mana kurakuranmu, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata cikin ƙasashen namu da kuma ƙasashen musulmi gaba ɗaya baki ɗayansu. Muna miƙa saƙonmu na barka da sallah zuwa ga 'yan lahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Har ila yau tunaninmu ko fikirarmu muna karkatar da su zuwa ga abin ƙaunanmu, masoyinmu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da suka share tsawon wata da watanni ana ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili. Muna musu barka da sallah, muna yi ma iyalansu fatan alheri, ‘yan uwa da amanna arzikinsu, kamo daga ɗiyansu har zuwa ga jikokinsu. Muna ƙara miƙa tunaninmu da kuma gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga gaba ɗaya baki ɗayan mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, kamo daga mutane irin su Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari da kuma 'yan jarida daban-daban na ƙasarmu waɗanda su ma ake ci gaba da garkuwa da su saboda faɗin albarkacin bakinsu. Ba za mu mantawa da ɗan uwanmu, abokinmu Gazali Abdu Tasawa, wakilin gidan rediyon Deutsche Welle, muryar jama'ar Jamus. Har ila yau muna ƙara tunani zuwa ga abokinmu, ɗan uwanmu Musa Mummuni, wanda aka sace shi a wata ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 kin da ta gabata da misalin ƙarfe 3 na maraice a cikin garin Sokoto. Har yanzu ba batu ba labari. Muna ba iyalan shi gaisuwa irin ta musamman, muna musu fatan alheri, zuri'a shi kan ɗiyan shi har matan shi. Allah ka kare su da kariyarka, ka tsare su da tsarewarka, kuma ka ƙara musu kuzari gami da ƙarfin gwiwa. Duk inda yake Ubangiji Allah ya bayyanar da shi, kuma shi ma ya kuɓutar da shi. Haka zalika muna miƙa saƙonmu na barka da sallah zuwa ga jami'an tsaro FDS kima masu albarka waɗanda suka sallata nesa ga iyalansu a saman filayen daga daban-daban na ƙasarmu sakamakon halin da ƙasarmu ta tsinci kanta ciki na taɓarɓarewar tsaro birane gami da ma ƙauyuka. Har ila yau muna miƙa saƙonmu na barka da sallah zuwa ga marayu waɗanda suka rasa uwayensu ko kuma mataye waɗanda suka rasa mazajensu, walau sakamakon waɗanga tashe-tashen hankula ne ko kuma wasu al'amurra na daban. Gaba ɗaya baki ɗaya iyalai kan iya kan mata, jikoki gami da sarakunne da uwaye da suka rasa nasu waɗanda ke nesa da su, muna musu barka da sallah da fatan su ma Allah ya sanyaya zukatansu. Ubangiji Allah ya albarkace su. Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki saboda kai, domin kai, lillahi wahidul qahharu. Allah ka ƙara kawo sauƙi cikin ƙasarmu ta Nijar, ka kuɓutar da ita daga hannuwan waɗanga azzalumai Da suke ci gaba da yin garkuwa da ita domin biyan buƙatar kansu. Yanzu dai komi ya bayyana ga hili, an gane su tantarawai. Allah sannu a hankali kana ta ƙara bayyana su, ana ganin su, ana kuma gane manufofinsu, amma sun yi mursisi, sun yi ƙememe, ƙasa tana tagayyara tana ƙarawa, sun ƙi jayawa da baya. Allah, in masu shiryuwa ne, ka shirya su domin 'yan uwanmu ne. In kuma ba su shiryuwa, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne, ka hi mu sanin abin da ya kamace su. Wanga zalunci da ƙarya da tuggu da makirci da hasada da aka ɗarme magindi cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka suka yi sanadiyar hancakalewa tsarin zamantakewar jama'a. An koya ma mutane ƙiyayya da gami da ƙyamar junan da ba su sani ba yau ballantana kuma gobe. Da ƙarfi da yaji ana son wai sai ƙarya ta rinjaye gaskiya, abin da ba yiwuwa har abada. Saboda haka, ‘yan uwa, mu ankare, mu lura, mu gane. Wanga farfaganda da ƙoƙarin murɗe magana ga yadda take, sai a yi ƙoƙarin canza mata fasali. Ana son a kawo mu mutane nesa kusa, domin an gani mutane an sha su sun warke, an yi musu tuggu da makirci tun farko, yau an shiga cikin shekara ta uku, abin baya aikuwa ɗa da ido, mutane sannan a hankali suna jawowa da baya. Yanzu ana son da ƙarfi da yaji sai an yi musu wata sabuwar kwaskwarima. Ana cewa ƙungiyar Tarayyar Turai wai tana nan tana son ta kama Nijar hari da dai sauransu. Magana banza da wofi ce jama'a. Magana ta fi sabilillahi, ga Allah muka hito, ga Allah za mu, mu dukkan mu musulmi ne. Ko da yake ta bayyana da yawa daga cikin al'ummominmu masallaci ne kawai suke zuwa, babu musulunci cikin zukatan nasu. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi jama'a ƙasar mu tana zaune lahiya salim alim, babu laifin zaune ballantana na tsaye? Kawai Cani dan ya zo ya aikata cin amana, yanzu da ƙarfi da yaji sai ana son a karkata laifi a maida shi a kan wurin da ba muhallin shi ba. Wanda aka zalunta shi ne ake son a goga mu kashin kaji, amma kuma bunnu bunnu ta ƙi bunnuwa, Allah ya ƙi yarda. Amma kuma mutanen ga basira ta ɓace musu, sun kasa ganewa, ballantana su jawo da baya. Sai ta ƙara dilmiyar da ƙasar suke ta yi. Su kuma waɗanga 'yan ina da banza, opportunist, sun zo sun lulluɓe su, sun mamaye su, sai ci gaba da tunzura su suke ta yi. Ita kuma ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Domin akwai abin da ya kamata 'yan ƙasa su lura da shi. Cani daban, Muhammadu Isu daban. Ba yadda za a yi a ce dan mutum baya da ra'ayi irin nasu ko kuma ya ƙi yarda da zalunci da cin amana da suka assasa cikin ƙasar mu ta Nijar a danganta shi da maƙiyin ƙasa. Haka zalika 'yan labusan na daban, ba yiwuwa su ci albasa da sunan bakin 'ya'yan Nijar da yawansu ya kai miliyan 27. Domin su 'yan labusan ni opportunist ne, su ma 'yan ina da banza ne, ta faɗo daga sama a haha, su ma sai su zo su mamaye mutum da dai sauransu. Suna da manufofi irin nasu. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a gami da roƙon Allah ya buɗe ƙwaƙwale da zukatanmu, mu ankare, mu lura, mu gane, mu agaji ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Domin ha lamarin su Cani baya aihuwar ɗa da ido. Babu alheri ciki, babu galaba ciki, ta lalace kamar sake babu sake. Allah kenan yana yi musu, ya ara musu ɗan lokaci, saboda ya yi ma kanshi alkawari a kan cewa zalunci babu yadda za a yi da shi a kai labari, domin abu ne wanda ya haramta ma kanshi da kanshi shi kuma ya yi mana hani mu da abbayin shi akan mu nisanta kanmu da zalunci. Jama'a, ko mu so ko mu kiya, ƙarya babu yadda za a yi ta rinjaye gaskiya har abadan abada. Shi wanda ya kama hanyar gaskiya sai dai ya wahala, amma wallahi ba ya jin kunya. Wanda kuma ya kama hanyar ƙarya ya ji ɗan daɗi na wani ɗan lokaci, amma kuma abin sai ya baro baya da ƙura, domin babu alheri ko misƙala zarratin a ciki. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali, ka albarkace mu, ka maimaita mana, ka gwada mana na baɗin baɗaɗa, ka ba ƙasashen mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali.